أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu yammaci ne na Litinin, yammacin 14 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1442, daidai da 26 ga watan huɗu, shekarar Bature ta 2021. Wannan shi ne darasi na 322 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadith Salafiya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Al-Albani, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Har yanzu ba mu gushe ba, muna tafsirin Suratul Nisa. A jiya mun karanta tun daga aya ta 120, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: la'anahu Allah in yad'una min dunihi illa inathan wa in yad'una illa shaytanan marida. Aya ta 17 zuwa aya ta wato asalin 21, ko aya ta 17, aya ta 18 zuwa aya ta 21. A jiya mun yi alkawari cewa akwai wasu hukunce-hukunce waɗanda suke da alaƙa da wannan ayoyin. Mun yi alkawari za mu karanta daga tafsirin babban malami al'imamu Abu Abdullahi al-Qurtubi. Insha Allah a yanzu za mu cika wannan alkawari. Sai dai kafin nan malam zai ɗan maimaito mana ayoyin, mu yi abin da Bahaushe yake kira da waiwaye a don tafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا، ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
In yad'una Illa shaytanan marida, ba wani abu suke bautatawa ba kuwa koma bayan Allah. Wato kafirai ba wani suke bautatawa ba koma bayan Allah illa inatha, sai gumakan da suka sassaka da hannayensu, suka riƙa kiransu da sunaye na mata, suka riƙa bautata musu, su suke bautatawa. Wa in yad'una illa shaytanan marida, kuma ba wani suke bautatawa ba in ba shaidan wanda ya kangare daga yi wa Allah Maɗaukakin sarki da'a ba. La'anahu Allah, Allah ya la'ance shi, ya tsine mishi albarka. Wa qala, kuma shi Iblis sai yayi alwashi ya ce la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, lallai sai na kwashi wani kaso, na riƙi wani kaso daga cikin bayinka waɗanda kaso ne wanda yake sananne, sai na ja su suna batar da su. Wala udillannahum, shi ɗin yayi alƙawari ya rantse ya ce lallai sai ya batar da su. Wala umanniyannahum, ya ƙara ɗaukar alwashi lallai sai ya saka musu buri irin na duniya, gurace-gurace na rayuwa. Wala amurannahum, sannan shi ɗan ya ce lallai sai na umarce su, fala yubattikunna adhanal an'am, sai sun riƙa yanke kunnuwan dabbobi suna haramta wa kansu abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta musu. Wala amurannahum, kuma wallahi sai na riƙa umurtarsu, in ji shaidan, fala yughayyirunna khalqallahi, sai na umurce su sun canza halittar Allah. Wasu malamai suka fassara khalqallahi halittar Allah, wasu malamai suka fassara khalqallahi addinin Allah, sai na umurce su sun riƙa canza addinin Allah. Allah ya ce wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillah, wanda duk ya riƙi shaytan a matsayin majibincin al'amarin shi ya bar Allah, yana ma shaytan biyayya, ya bijire wa Allah, faqad khasira, wannan mutum yayi asara, khusranan mubina, asara wacce take mabayyaniya. Ya'iduhum wa yumannihim, shaytan yana musu alƙawari, yana ruɗar su, yana saka musu gurace-gurace na rayuwa. Wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura, babu abin da shaytan yake yi musu na alƙawari face ruɗi, wato ruɗar su yake yi. Ula'ika, Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan waɗanda shaytan zai ja su ya halaka su, ma'awahum jahannam, da shi da su makomarsu ita ce jahannama. Allah ka tsare mu. Wala yajiduna anha mahisa, kuma ba su da wata mafaka da za su fake, wannan mafakar ta kange su daga azabar jahannama a ranar alƙiyama. Allah Maɗaukakin sarki ka tseratar da mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga tarko da sharrin shaitan. Kafin kai tsaye mu tafi zuwa ga bayani na ma'anonin abin da waɗannan ayoyi suka kunsa na fiƙihu da fa'idodi, kamar yadda al'imamu Abu Abdullahi al-Qurtubi ya faɗa a cikin littafin shi, zan ɗan so na mana bayani don faɗakarwa. Tun daga kan aya ta 118 da Allah Maɗaukakin sarki ya ce la'anahullah, Allah ya la'anci shaiɗan, ya la'anci Iblis. Wa qala, sai shi Iblis ya yi alwashi ya ce la'attakhidanna min ibadik, sai na riƙi wani kaso, wani adadi na bayinka, nasiban mafruḍa, wani adadi wanda yake sananne, adadi wanda yake ƙididdigagge. Wannan lafazin na la'attakhidanna, lafazin la'attakhidanna a wannan aya ta 118, da lafazin wala udillannahum a aya ta 119, wala umanniyannahum wala amurannahum falayubattikunna adhanal an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Waɗannan lafuzza guda Na biyu la'udillanna, na uku la'umanniyanna, na huɗu la'amuranna a wurare guda biyu, na huɗu da na biyar kenan. Sai falayubatti kunna, sannan falayughayyirunna. Waɗannan kalmomi guda bakwai, dukkan lamun lamun da ta zo a cikinsu lamun ce ta rantsuwa, kuma haka za ka karanta su da fataha, lanjayen ka yi mishi fataha, lamun ce ta rantsuwa. Ku kiyaye, wato alwashi Iblis ya yi, rantsuwa ya yi, rantsuwa tare da ƙarfafa rantsuwar shi cewa lallai ya rantsi sai ya ɓatar da bayi, sai ya ja wasu sun bi shi wuta, sai ya saka musu ƙurace-ƙurace na rayuwa, sai ya umarce su sun riƙa yanke kunnuwan dabbobi suna haramta wa kansu abin da ya halatta musu, Allah ya halatta musu. Ya yi alwashin sai ya umarce su sun canza addinin Allah, sai ya umarce su sun canza halittar Allah. Don haka duka waɗannan lamun lamun ɗin ta rantsuwa ce, shi yasa lallai ne ka kiyaye wurin karanta su. Wa qala la'attakhidanna, kaka ce li'attakhidanna, sannan wala udillannahum, kaka ce wali udillannahum. Ba lamun ce ta jarra ba, ba lamun ta'abiri ba ce, lamun ce ta rantsuwa. Shi yasa dukkan su suka zo da fataha fataha. To sannan idan muka lura da waɗannan lafuzzan gaba ɗayansu, banda sun haɗu da lamun ta rantsuwa, kuma sai aka haɗa su da wata nun guda wacce take da tashdid a samanta, wato shadda wacce take nuni, ita nunun ɗin tana nuni akan ƙarfafa zance, ƙarfafa magana. Lallai sai ya riƙa, lallai sai ya ɓatar, sai ya yi umarni, sai sun canza halittar Allah, sai kaza. Wannan lamun, wato nunun ɗin ta ƙarfafa zance ce, nunun ɗin da suke kiranta da nunun tawkidi. To sannan idan muka da muka lura da lafuzzan nan na falayubattikunna adhanal an'am da lafazin falayughayyirunna, lafuzza ne, fi'ilai ne waɗanda shedan yi alwashin sai ya ɓatar da mutane, ma'ana fi'ili ne da yake nuni zuwa ga jam'in mutane, wato yana nuni zuwa ga taron jam'in mutane. Sai a zahiri a jikin waɗannan fi'ilan guda biyu babu wata alama ta jam'i a cikinsu ta zahiri, amma kuma akwai ta, amma an share ta. Dan asali lafazin falayubatti kunna da falayughayyirunna fi'lai ne mudari'ai waɗanda suka haɗu da wawul jama'a. Fi'lai ne mudari'ai waɗanda suka haɗu da wawul jama'a. Wawul jama'a kuma idan tasalat bil fi'l al mudari' yakunu min al af'al al khamsa. Idan waw ta haɗu da al fi'l al mudari', to wannan fi'il ɗin yana zama daga cikin fi'ilai guda biyar waɗanda alamar li'irabinsu a hali na rafa'a tabbatar nun guda, kamar yadda li'irabinsu a hali na jazma da nasba shi ne share wannan nun guda ɗin. Don haka a cikin waɗannan fi'ilan akwai wawul jama'a, ku kiyaye. Asali yadda fi'ilan suke a tarkibin Larabci, falayubattikunanna, asali yadda fi'ilin yake kenan. Haka falayughayyirunanna, akwai wawul jama'a, akwai nunun ta li'irabi na al-af'alul khamsa, inma an share nunun din ne saboda an samu tawalil amsal, an samu nunun nunun guda uku. Nunun ta farko nunun ta li'irabi, nunun ta biyu da ta uku ita ce nunun tawkidi thaqila al-mushaddada. To wannan tawalil amsal yasa aka ɗage nunun ta li'irabi. Sannan wawul jama'a ita ma sai aka ɗage ta saboda an samu iltiqa'us sakinain. Wawul jama'a tana da ɗauri, sannan nunun tawkid الثقيلة المشددة أصلها Nunani, ahaduhuma ihdahuma sakina wal ukhra mutaharrika. Fa idza kanat ihdahuma sakina fa idhan iltaqa as-sakinan, waw al-jama'a sakinatun wan nun al-ula min nun at-tawkid sakina, iltaqa as-sakinan, fatuhdhafu al-waw, fatuhdhafu waw al-jama'a, sai a share wannan wawul jama'a din, fa ubqiyat ad-dammatu tadullu 'alayha, sai a tabbatar da dhamma da take nuni akan wawul jama'a da aka goge. Dan haka in ka lura, la'udillannahum, kar aslu akhiril fi'li shine lamun ɗin nan ya ɗauki fataha saboda babu wawul jama'a da aka share a nan. Wala umanniyannahum, nan ma babu wawul jama'a, amma nan falayubatti kunna, ka kalli wannan kaf ɗin, wannan dhammar da take karken kafin asali an kawo ta ne litadulla ala al-harfi al-mahdhufi. Wawun aka goge, waw kuma wasalin da ke janta shine dhamma, sai a kawo wawun bayan an ɗage dhamma, sai a kawo wawun bayan an ɗage wawun jama'a. Asalin yadda mi'rabin wurin sai ya zama fala yubatti kunna, sai ya zama fala yubatti kunna, alfa'u waqi'atun fi jawab ash-shart wal lamu lamul qasam wal mudari'u qablahu yubatti kunna fi'l mudari' marfu' litajarrudihi 'an an-nasib wal jazim wa 'alamatu raf'ihi النون المحذوفة لتوالي الأمثال، والواو المحذوفة ضمير متصل مبني على السكون في محل الرفع فاعل، والنون التوكيد المشددة لا محل لها من الإعراب مبني على الفتح. Dan haka sai ya zama fi'il ɗin wato yana nuni ne akan jama'a, wato da shaidan ya yi alƙawarin sai ya umarce su da yanke kunnuwan dabbobi. Wannan ya sha bamban da la'udillannahum wa la'amurannahum da wa la'amurannahum fi mawdi'aini falayubattikunna da falayughayyirunna. Abin da ya sa na tsaya ne mana waɗannan bayanan saboda suna da matuƙar muhimmanci. Sanin li'irabin aya yana sanya ka ba ta fassara da ta dace da ita. In kun lura da ya ce wala udillannahum, sai ya batar da su, kaga shi kaɗai ne. Wala umanniyannahum, ya ce sai ya saka musu buri irin na rayuwa, al'amalin batila. Wala amurannahum, sannan ya alwashin sai ya umarce su, kaga shi kaɗai ne. Amma sai ce fala yubatti kunna, sai ya umarce su da sun dinga yanke kunnuwan dabbobi. Kaga nan sai ya zama fi'il ne ittasala bi jama'ati, ittasala bi alamati jam'i. Ina fata mun fahimta. Haka nan fala yughayyirunna khalqallahi. Sannan irin wannan fi'il din malamai suka ce wa in ittasala bi nuni tawkid fi dhahiri lakin bil haqiqati ghayru muttasilin biha. Ko da yake a zahiri za a gan shi tare da nunin tawkid, amma a haƙiƙa bai haɗu da nunin tawkid ba. Ina fata mun fahimta. Kaga yayi daidai da sharaɗin da mai alfiya ya kawo cewa wa fi'lu amrin wa mudiyyin buniya wa a'ribu mudari'an in aliya min nuni tawkidin mubashir. In ya haɗu da nunin tawkid ittisalan mubashira. To kaga sai ya zama nan ittisal ne ghairu mubashir, saboda akwai nunun ta da i'rabul fi'l, sannan akwai wawul jama'a tawassata baina al-fi'l al-mudari wa nun at-tawkid. Waɗannan wasu yarurruka ne na malamai masana da irabin alƙur'ani waɗanda suka ji suka gane, masha Allah, waɗanda kuma ba su fahimta ba to Allah Maɗaukakin sarki ya ba da lada. Kuma sai ɗaliban ilimi su ci gaba da koyon karatu. Ina fata mun fahimta, musamman ɗaliban Ahlus sunna. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. To sai mu tafi kai tsaye zuwa ga abubuwan da al-Imam al-Qurtubi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, Ya faɗi a cikin tafsirin shi, zai zama daga juz'i na 7, al-juz'u sabi, wato mujalladi na 7 ko juz'i na 7 na tafsirin shi, al-jami'u li ahkamil Qur'an, daga shafi na 135, ƙarƙashin tafsirin wannan aya ta 119. Qawluhu ta'ala: wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falayubtikunna adhana al-an'ami wala amurannahum falayughayyirunna khalqa Allah ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. الإمام القرطبي يجي ƙarƙashin wannan aya fihi tis'u masail, akwai matsaloli guda tara. Al'ula, matsala ta farko, qawluhu ta'ala: wala udillannahum. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wala udillannahum, sai na batar da su, ai la asrifannahum an tariqil huda, sai na kautar da bayinka daga hanyar shirya. Wala umanniyannahum, ai wala usawwilanna lahum, ya ce sai na shirya musu min tamanni, na gurace-gurace na duniya, guri na rayuwa, guri na sabon Allah, guri da rudi da zai jinkirtar da mutum daga ya tuba zuwa ga Allah. Malam ya ce wa hada la yanhasiru ila wahidin min al-ummiyya. Wannan guri da shi ɗan yayi alwashi sai ya sanya waɗannan kaso, waɗannan adadi daga cikin bayin Allah, sai ya sanya su sun riƙa gurace-gurace na rayuwa. Sai ce wannan gurin ba wai guri ne guda ɗaya ba, ba rudi ne ƙwaya ɗaya ba, a'a, zai kalli kowaɗanne jinsi da nau'i na mutane sai ya ruɗe su, ya saka musu guri daidai da yadda suke. Shi ne da anna, ya ce bi anna kulla wahidin fi nafsihi, ya ce kowane mutum a cikin zuciyar shi, inna ma yumanni, shi dan sai ya saka mishi guri bi qadri raghabatihi wa qara'ini halihi, da gwargwadon irin kwaɗayin shi da yanayin shi na rayuwa. Idan ɗan siyasa ne, shi ɗan sai ya bi su ya saka musu guri, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Idan ɗalibi ne, idan matashi ne, idan dattijo ne, in mai kuɗi ne, in azzalimi ne, in mai mulki ne, in kaza ne, ma'ana da gwargwadon yadda kake, da gwargwadon yadda shi ɗan zai bullo maka, da gwargwadon halinka. Ai kowane mutum da inda ake kama shi ko? Don haka idan kuɗi kai ka fi so, shi ɗan sai ya ruɗe ka ta nan. Idan kwaɗayinka mulki, sai ya bullo maka ta nan. Idan kwaɗayinka mata, sai ya bullo maka ta nan. In kwaɗayinka kaza, in kwaɗayinka kaza, ma'ana zai kalle ka ne sai ya bullo maka ta abin da kake so, sai ya halakar da kai. Allah ka shiryar da mu. Wakila la'umanniyannahum tulal haya. Al-imam al-Qurtubi ya ce wasu malamai suka ce abin da ake nufi da sai ya shedan ya saka musu buri shine la'umanni.